Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya, na miƙa dubin gaisuwa a gare ku, ne muku fatan alkhairi. Nan ɗan yi amfani da ɗan ƙaramin lokaci ne domin me in gode muku ku masoyana. Allah ya saka muku da alkhairi saboda shiga cikin lamurana da kuke yi. A sanda nake farin ciki kuna taya ni, haka zalika in alkhairi ya same ni kuna taya ni murna, idan baƙin ciki ne kuna taya ni baƙin ciki. Hakika ba ni da wani abu wallahi da zan iya biyan ku da shi ko in saka muku da shi da ya wuce godiya a gare ku, saboda ku ne gatana. Kullum na faɗa muku babu wani arziki da yake da daɗi a rayuwa da idan kai kana da wannan arzikin to ka wuce wulaƙanci, shine arzikin jama'a. Kuma Allah ya bani tarin kuɗi, tarin kaza, tarin kaza, duk baya siya maka mutunci. Idan baka da mutuncin nan za a karɓi kuɗinka kuma ba za ka yi mutunci a gurin wanda suka karɓi kuɗin ba. Amma Allah ya baka jama'a irin wanda Allah ya bani, to malam, wannan abin tutiya ne kuma abin farin ciki. Haka ina gode wa masoyana maza da mata, yara da manya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bar mu tare. Allah ya bani ikon yin abin da zan faranta muku ba wai riƙa bata muku ba. Sannan ina miƙa dubun godiya ga Excellency mataimakin shugaban ƙasanmu Dr. Kashim Shettima da wannan abin alkhairi da ya mu. Ina matuƙar godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma ina neman barar addu'a a gurin ku masoya. Ku cire siyasa a ciki. In dai masoyina ne kai, ka taya ni yi masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma shugaban ƙasa ya yi min abin da ban taɓa tsammani ba, kuma abin da ba zan iya yi wa kaina ba a yanzu. Kuma ni ma in Allah ya sa da na yi alkawarin zan yi masa abin da ba zai iya yi wa kansa ba. Eh, zan yi masa abin da ba zai iya wa kansa ba. Kamar yadda ya min nima abin da a yanzu ba zan iya yi wa kaina ba. Da shi da matansa da 'ya'yansa da mutanensa duka, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bani ikon faranta muku.
Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ka daɗa tsarewa ka kare mana 'ya'ya duk inda suke. Ubangiji ya kare mana su, Allah ka tsare mana su duk inda suke gabansu da bayan mu, da 'ya'ya, jikoki, duk wanda suke irin wa'innan sana'o'i. Ubangiji ya Allah, duk inda ya shi mutum ya shiga, idan dai zuciyar shi tsarkakakke ne, Allah Ubangiji ya kare shi, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah ya dube shi da idon rahama. Ubangiji ya tsare mana 'ya'yanmu duk inda suke. Ubangiji Allah ya kare mana su, Allah ya ba su abin da za su ci ta hanyar halas. Ubangiji ya sa idan abin da za su ta hanyar haram ne, Ubangiji ya toshe kafan. Allah ka toshe kafan, Allah ka kare, Allah ka tsare. Ubangiji Allah ka kare mana su, Allah ka tsare mana su, Allah ka shirya mana da su hanya madai. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Adamu Zango, zan baka shawara, kuma ina so don Allah ka tsaya ka saurare ni, sannan kai amfani da wannan shawarar da zan baka. Na tabbatar za ta amfane ka daga wannan duniyar har kiyama. Adamu Zango, haƙiƙa kai jarumi ne, sa'annan kai sananne ne a duniya. Ka yi suna, ka yi shuhura, Allah ya maka rufin asiri a wannan harka ta fina-finai, duk da yake ba harka ce ta halali ba. Amma ba wannan muka zo yi ba, yanzu mun zo mu baka shawara ne a matsayinmu na 'yan uwanka musulmi. Adamu Zango, zan roƙe ka arziki don Allah, don Annabi, don ƙaunar da kake wa iyayenka. Don girman Allah ka fita harkar 'yan fim, ka fita harkar fim, ka fita harkar waƙa, ka fita duk wani al'amari da ya shafi ire-iren na wannan harkoki. Don girman Allah ka fita a ciki. Adamu Zango, mutanen nan ba sa nufin ka da alkhairi. Adamu Zango, mutanen nan ba sa son ka. Adamu Zango, mutanen nan za su sa maka hawan jini, za su sa maka bugun zuciya idan baka rabu da su ba. Allah ya rufa maka asiri, ka samu kuɗi, dukiya, abubuwa da duk sauransu ne. Rufin asiri daidai gwargwado kana da shi wallahi. Kai ba ma rufin asirin da ya kai a ce akwai kalmar shahada a bakinka, kai musulmi ne, kuma ga ka da rai, ga ka da lafiya. Me ya fi maka wannan a rayuwa? Ka yi haƙuri ka je ka akwai sana'o'i, kana da jarin da zaka buɗe ko kamfani ne, kana da kuɗaɗe da zaka je kai kasuwancinka, ka samu kuɗi na mutunci, ka rayu cikin mutunci. ‘Ya'yanka su taso su wayo, su ganka a matsayin mai neman halali, ba mai raye-raye da ‘yan mata ko mai zuwa location yana fina-finai da ‘ya'yan mutane yana ɓata musu tarbiyya ba. Wannan wallahi ba su yi alfahari da kai ba. Ka je ka nemi sana'arka, ka gina kanka, ka zauna lafiya, ba kai ba su. Don Allah kai wannan, don Allah, don Annabi, don girman Allah. Abin nan da Hadiza Gabon ta maka da sauran abubuwa da ake maka, akwai wani lokaci da ka taɓa ba da labari kake cewa ka je za ku shiga taro, taro ne irin wuraren siyasa haka, aka hana ka shiga, ana gani kowa ya shiga, wai sai wanda bai kai ka bane wai shine zai ba da kaman cewa a baka ka shiga. Kaga wannan duk abubuwa ne na cin mutunci da sauran abubuwa marasa daɗi. Yau Adamu Zango, ko abu ya faru da kai na Allah ya kyauta ko na murna, wallahi mutanen ba sa ma murna, ba sa shiga al'amuranka yadda ya dace, sai dai 'yan tsiraru. Gaba ɗaya sun canja maka manufa, sun canja maka rayuwar duniya. Kawai yanzu shikenan kowa tausayi kake bashi. Yanzu Hadiza Gabon fa, da wai da mutuncinka Adamu Zango, da ranka da lafiyanka, ka zauna a mai da kai abin tausayi, da kuɗinka da hankalinka a mai da kai abin tausayi, suna kashe ka da ranka wallahi. Ka ji tsoron Allah, ka bari, ka fita harkar su, kai gagarumar sanarwa cewa ka fita harkar su, ba kai ba su. Wannan shine zahirin gaskiya wallahi, muddan kana so ka rayu cikin salama. Idan ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka tashi ka ji hannayenka duk sun kulle da kafafunka. Wallahi wallahi za su sama bacin rai, saboda wannan abun da zafi, ba wai babi na bane, amma a matsayin ɗan uwanka musulmi dole in fito in yi magana. Abun ya mun zafi wallahi. Kamar Hadiza Gabon ta zo a gaban ku taimake ta, kuma ta riga kuma ta wando, wai hatta kai matakin da yau za ta kwaso hotuna duk su ji fresh da inda ba su kai ka ba. Ali Jita nan bai musa ba, kai ka taimake shi, baya musu da haka, amma wai an iya ɗaukan hoton shi. Ka duba G Fresh ko an ɗauka an sa da an mamana, amma naka ya kisa. Wai sai mutane ne 'yan duniya, 'yan TikTok, mutane yara na TikTok, wai su ne wai suke hayaniya cewa a sa bidiyon ka dan mene, a sa kai hoton ka dan mene, ba a sa hoton ka ba. Ba wani babba da ya magana. Wannan wani irin zubar da kai ne, wani zubar da mutunci. Suna zubar maka da mutunci wallahi, sun karya ma kariya. Wa'annan mutanen Allah sai dai Allah ya muku hisabi da su. Abin ya bani tausayi matuƙa Adam Zango, shi yasa nake muku nasiha. Kuna ganin kaman ina cin amanan ku, kuna ganin kaman ina muku abin da yake ina neman suna ne ko ina neman kuɗi. Wallahi ba haka ba. Duk irin wannan ƙarshen nake muku. Ka gama tashan, ka gama waye, a ƙarshe kuma ka zo ka wulaƙanta. Yanzu Adam Zango, diyan da kai suna a duniya, wai kai ne yau ka dawo wai yara 'yan TikTok wai su ne suke neman maka haƙi, suna tausaya maka. Haba, yanzu da hanyar Allah ce ka bi Adam Zango, ya za a yi ka kawo ga wannan bayi? Wallahi duk jawaban da muke muku, irin abin da muke hango muku kenan, amma sai ku rinka kallon mu ta wani babi, amma ba wannan ba. Ko a yanzu kana da damar da zaka gyara, ka je ka buɗe wani kasuwanci, ka yi gagarumar sanarwa, ka ce ba kai ba su, ba kai ba su, ka fita harkar su, ka je ka kama rayuwarka da wannan shine gaskiyar magana. Wa'annan mutanen ba sa kaunanka, ba sa son ka, ba sa nufin ka da alkhairi. Zaman mugunta kawai ake.
Ba wanda ke son ci gaban ka, ba wanda ke son ganin farin cikin ka. Idan ka ji to, idan kuma kana ganin ni cika ko na fito ina yi ko wani abu, shikenan. Ni dai na maka tsakanina da Allah ne, kuma na gaya ma gaskiyar da duk wani mai son ka iya abin da zai gaya maka kenan. Muna addu'a Ubangiji Allah ya bi maka haƙƙinka, wannan cin amana da suka maka Allah ya saka maka, kuma Allah ya baka ƙarfin zuciya da juriya na jure wannan jarabawa. Ka sani dukkanin bawa sai an jarabce shi. Mun sani tabbas kana cikin jarabawa na fuskantar ire-iren waɗannan abubuwan, wanda kai da kanka kwanaki ka yi wasu bidiyoyi inda ka bayyana abubuwan da kake fuskanta. To lallai lallai duk wanda ya shiga wannan al'amurori, musamman na juyawan bayan waɗanda ka taimaka ko mutanen da kuke tare kuna mutunta juna su juya maka baya su koma yaƙanka, wasu ta ƙasa wasu ta zahiri, ko a sa wasu su yaƙe ka misali. To duk ire-iren haka dole mutum zai shiga damuwa. Ka daure, jarabawa ce rayuwa, sai da jarabawa. Amma ka sani dolen dole akwai ranar da za a zo komai ya wuce. Amma mafi abu da za ka ma kanka mafi kyau shine ka bar harkar ka je ka nemi sana'a ka rinƙa yi. Kai namiji ne, duk yanda namiji zai nemi kuɗi kana da ƙarfi, kana da hankali, kana da yadda za ka yi ka je ka yi wannan neman kuɗin. Don Allah ka fita harkar su. Ni na roƙe ka arziki a matsayina na ɗan uwanka musulmi. Muna addu'a Allah ya saka maka, Allah ya baka juriya da ƙarfi. Kuma idan ka yanke shawarar wannan sana'a, muna addu'a Allah ya sanya albarka cikin sana'arka, Allah ya sa maka dukiya mai albarka, ƴaƴanka su taso su tarar da kai cikin mutunci da rufin asiri, ba su tarar da kai kana raye-raye da 'ya'yan mutane ba. Mun gode, Allah sa ka yi amfani da wannan shawara.